Da kai. Idan za ka yi wankan janaba, dama ya gaya maka in ka wanke hannaye biyu haka, ka kurkura baki, ka shaƙa ruwa, ka shafi kai, ka shafi ramin kunne guda biyu, to shikenan. Bayan ka riga ka wanke al'aura da farko, to sai ka fara wanke kanka, shine a ali kan ka wanke shi sosai, domin ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Saboda haka ka wanke kan sosai, ka tabbatar da ruwa ya shiga cikin ƙarƙashin kowane gashi, inda gemu ka tsatsefe. In ka yi haka, sannan ka fara wanke gefen jikinka na hannun dama, wato tsagin nan daga kafaɗa, sai ka wanke shi har zuwa ƙasa. Sannan ka koma ka samo tsagin dama, shi kuma ka hagu, sai ka wanke har zuwa ƙasa, sannan ka ci gaba da sauran jikin. To yin wannan ya ce gaslul ali qabla al-asafili, wanke birbishi gabanin karkashi, wato wanke saman jikinka kamin ka wanke ƙasan jikinka.
وتثليث الرأس.
Musabi ne ukuntawan kai bil gasli da wanke, ma'ana ka wanke kai sau ɗaya, ka sake wankewa sau biyu, ka sake wankewa sau uku, domin abin da ake so lalle ne ruwa ya shiga ƙarƙashin kowane gashi da yake kanka, musamman in kana da suma da yawa.
والبدء بالميامن قبل
Dan wato shine idan za an so ka fara da gefen dama, kamar yadda na ce ɗin nan, ka ɗebo ruwan ka fara wanke daman nan kamar mayasiri gabanin hagu ɗin.
وقلة الماء.
Da ƙarancin ruwa, ma'anan ƙarancin ruwa, wankan janaba ba yana buƙatan ka ɗauko ƙaton bokiti kamar yadda za ka yi wankan gayo ko wankan sabulu ba, a'a, ƙarancin ruwa, wato gwargwadon ruwan da zai iya gama maka jiki irin wannan, shi ma mustahabi ne, ba a son ɗiban ruwa da yawa.
مع إحكام الغسل.
Tare da kyautatawan wankewa.
والله
Allah, wannan shine masani. To a sani wankan janaba kenan, shi ake ma irin wannan yadda ya faɗa. To akwai wankan sunna, kamar wankan juma'a, kaga shi sunna ne shi ma. To wannan ba dole sai ka irin wannan ba, za ka yi wanka ne ya gama jiki haka, ba wai dole sai na gama gashin nan da sauransu ba. Akwai wankan idi, wanda shi ma haka ne, kamar wankan juma'a ne, shi ma sunna ne. Akwai wanka ma na mustahabbi, wanda kamar yanka yi magawa, wato wanka, an so kai ma kai wanka. To irin waɗannan wanka duka bai da tsanani kamar wannan, amma wannan da yake ana so ka tsarkake ne, domin lokacin da duk mani ya fita a jikinka, to kowane gashin da yake jikinka a ƙarƙashinsa akwai najasa. To shi yasa ake so a wanke ko ina, musamman in dai mutum yana da gashi ko kana da suma, in ka watsa ruwa kawai bai kai ƙasan gashin nan ba, bai yiwu ba. Saboda haka shi ce musahabi ne ma ka maimaita sau uku, domin yana wuya abin da ka maimaita sau uku nan a ce ruwa bai same shi ba. Haka nan a kula da hammata, shi ma akwai gashi a wurin, a goge. Sannan a kula da gashin gaba, shi ma akwai a wurin. Ka kuma ka kiyaye idan mutum yana da tumbi a ciki, guru-gurun cikin, shi ma ya sa a ciki. In gashinsa ya fuskansa ya tattare kamar na tsoho haka, shi ma ya goge, ruwa ya shiga ko'ina. Idan mutum ya zauna wajen duwawunsa, tsakanin duwawun nan, kaga wurin ɓuya ne, shi ma lallai shi ma ya tabbatar da ruwa ya shiga. Gwiwa, tsakanin gwiwa inda yake naɗewa ɗin nan, ƙarƙashin gwiwan shi ma ruwa ya shiga. Wato abin da ake so dai, kar ya zamba wani wuri a jikinsa bai samu ruwa ba. A wankan wajibi haka ake yi, in mutum bai haka ba bai yi ba.